Yaya Amina suka kwantar da Mufida. Mijinta ya kunna fanka, Yaya Amina ta ɗauko ruwa tana shafa Mufida a goshinta. Har yanzu Mufida sauke ajiyar zuciya take, tana jan numfashi da ƙyar. Kusan mintuna 20 wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Zuwa mata ido suka gaba ɗaya kafin ya Amina ta ce, "Hubi, ina tunanin me yasa Mufida haka har ta fito a wannan yanayin? Ko shi Amar ɗin yana ina oho?" Ni ma na yi wannan tunanin, amma dai karki sanarwa da kowa, mu bari ta tashi mu ga yadda hali zai yi. Idan ta kama mu tafi asibiti, sai mu tafi a duba ta, dan na tsorata gaskiya. Jinjina kai ya Amina ta suka ci gaba da dakon farkawar Mufida. Amma kuwa bayan fitarsa abin da ya faru tsakaninsa da Mufida ya tsaya masa a rai. Yanzu yake tuhumar kansa akan me yasa ya amfani da wannan kalmomin masu nauyi akan matar tasa.
Yanzu yake tuhumar kansa akan me yasa ya amfani da wannan kalmomin masu nauyi akan matar tasa. Kalaman sun yi zafi da yawa, yayin da gefe guda kuma wata zuciya take gaya masa me yasa za ta yi masa haka. Akan me za ta yi soyayya da wani a waje alhalin da aurensa a kanta? A ce har a iya tararsa a waje a gaya masa an ganta tana zance a layi, ga wayar da aka kira ta ya ji da kunnensa, ga messages ɗin da ake turo masa akan ta, gaba ɗaya kansa ya kulle. Ai karanta ya shiga tana wanda ita dai kullum burinta ta ƙara jaddada masa tana son sa. Idan har tana son shi kamar haka, ya za a yi ta aikata wannan aiki haka? Mufida ta daɗe tana wannan baccin sannan ta tashi. Ko da ta tashi sai da ta sassauci a zuciyarta. Yaya Amina ta kai mata ruwan wanka, ta yi wanka, ta kawo mata abinci, amma ta ce ba za ta ci ba. Mijin ya Amina ce, "Haba autar baba, ya zaki ce ba za ki ci abinci ba? Kin zo a mawuyacin yanayi, gaba ɗaya mun tsorata da halin da muka ganki a ciki. Dan Allah ki ci abinci, kin ji?" Girgiza kai tai tana goge hawaye ta ce, "Na ƙoshi, yayi Awwal." Awwal ya ce, "Amina, ko za ki tambaye ta idan wani abin take so a siyo mata?" Sauran girgiza kai Mufida ta ce, "Ni fa na ƙoshi." Ya Amina ta ce, "Wai ke miye haka ne? Ya za a yi ta fama da ke ki ci abinci kamar wata jaririya jaririya?" Awwal ya ce, "A'a my love, mu bi ta a hankali, tana cikin damuwa ne, bai kamata ki yi mata faɗa a wannan yanayin ba." Da ƙyar suka takura Mufida ta sha tea da slice na dankali ta ture ta ce ba ta ci. Sai da mijin ya Amina ya tabbatar babu wata matsala Mufida ta samu natsuwa, sannan ya koma ɗakinsa don ya ba su guri. Dan inda amana Mufida ta hannun damansa ce, ba zai manta yadda ta taya shi kamfen na a gurin neman auren Amina ba. Bayan tafiyar ta, Amina ta kalli Mufida ta ce, "Auta, ba na son wannan halin naki na zurfin ciki da ɓoye-ɓoye, ki yi min bayani me yake faruwa." Shirin Mufida ta ta sunkuyar da kai, wasu hawayen na bin idanta, amma ta ƙi magana. Ba yadda Amina ba ta yi ba akan Mufida ta mata bayani, amma ta ƙi. Ya Amina ta ce, "Shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, bari in kira mama in mata bayani, wataƙila ita za ki iya gaya mata." Da saurin Mufida ta riƙe hannun ya Amina ta ce, "Yi haƙuri dan Allah, zan gaya maki, amma ki yi min alƙawarin ba za ki gaya wasu mama ba ko Anti Fadila. Kin ga ke kaɗai ce abokiyar sirri na wadda za ta tausaya min, idan kuma mama ta ji za ta ji babu daɗi." "Shikenan, na ji, babu wanda zan gaya wa. Gaya min me ya faru. Kuma ban ce ki rage min komai ba in dai kin yarda ni yayarki ce kuma abokiyar shawararki." Nan Mufida ta zauna ta warware wa ya Amina abin yadda suka yi da Amar da yadda suke fama da wasu daga cikin 'yan uwansa. Dan shiru ya Amina ta yi sannan ta ce, "Amma gaskiya mijinki ba shi da kirki. Suka ce ba shi da 'yan uwa mata, ko dan ke ba ƙanwarsa bace ba, uwa ɗaya uba ɗaya kuke ba, shine zai dinga miki rashin mutunci, ko kuma yana ganin ya aure ki ne a bagas sai ya dinga wulaƙanta ki. A da na goyi bayan ki aure shi, ki aure shi saboda na ga yadda kike son sa, amma ya bani kunya wallahi, sai ga tsiya tunda ba shi da mutunci." Dan tura bakin Mufida ce tace, "Ni gaskiya ki daina zagar min mijina." Bude baki ya Amina ta yi dan mamaki sannan ta ce, "Dan kin samu baki baki hallaka ba? Kin manta yadda kika zo min rai a hannun Allah shine kike wani in daina zagin sa? An zage shi din, ba shi da mutunci. Ke ma kuma sokuwa duk surutun naki da rashin kunya akan yan gari ya kare, ki zauna yana neman ya kashe ki da ƙuruciyarki." Ya Amina ta harzuka sosai, tana da haƙuri don ta fi duk sama da haƙuri, ba ƙaramin abu ne yake ɓata mata rai ba. "Ya Amina, ni ce fa a ƙarƙashin sa, idan har na ce zan yi masa rashin kirki ban kyauta ba. Duk abin da mutum ya yi maka na laifi akwai buƙatar ka yi masa adalci. Ya Amar yana kula da ni fiye da tunaninki. In ba da lafiya zai kai ni asibiti na kuɗi, in shine ya je na gwamnati. Ya yadda ya hana kansa ko ya ci abinci mara daɗi, ni in ci abin da nake so. Saboda shi na daina ɗora kayan ƙyale-ƙyalen mata a kan status ɗina ko in ajiye su a wayata. Da ya gani komai tsadar su in dai zai iya siya sai ya nema ya siya min in dai zai iya. Ko a hira na faɗi wani abu, idan yana da kuɗi sai ya sai min abin nan. Ba abin da na nema na rasa a gidansa sai soyayyarsa da kuma yawan fushi da rashin bincike idan aka ce masa na yi laifi." Ta ƙarasa magana tana kuka har da shishsheka. Ya Amina ba ƙaramin tausaya mun fi da ta yi ba gaskiya, amma halinsa sai shi.
Ta yi mamaki da suke zaune da Mufida ma, saboda babban abin da yake haɗa mama da Mufida ko a gida yawan faɗanta da rashin ɗaukar raini. Amma yanzu Allah ya haɗa ta da murɗaɗɗen namiji wanda tilas ya sa ta ajiye nata rawar kan. Ya Amina ta numfasa sannan ta ce, shikenan, ya isa haka. Amma gaskiya Mufida kin yi wauta. Sai da na gaya maki ki gaya masa abin da yake faruwa amma kika ki. Ya Amina, baki na yi ba, a lokacin ma sama sama yake da ni. Makota na sun kawo masa ƙarata. Ya Amina ta ce, makota kuma? Me kuma ya haɗa ki da makota za su kai masa ƙarar ki? Nan ma ta zauna ta warware wa Yaya Amina komai. Ya Amina ta jinjina kai, lallai ƙanwar ta tana ganin ƙalubale a cikin rayuwar aurenta. Ya Amina ta riƙe hannun Mufida ta ce, ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce, zai daidaita. Amma sai na koya wa wannan mijin naki hankali. Wai ma uban waye ya gaya masa ya ganki kina zance da wani? Wallahi ban sani ba ya Amina, amma akwai wani mutumi da yake bi na a unguwar, wai yana sona. Yana da kuɗi sosai, amma wallahi ya Amina rashin mutunci ne masa. Nace ni matar aure ce. Ban san waye ya gaya masa hakan ba. To ke uban ya hana ki gaya masa ga abin da mutumin yake miki? Yayi Amina kenan. Mai ɗaki ai shi san inda yake masa yoyo. Na san halin mijina tsaf, kallo ɗaya yake wa abu ya masa hukunci ba tare da dogon bincike ba. Ko da na gaya masa sai ya ga laifi na nema. Shikenan, ya isa, ki daina kukan haka nan. A hankali ya Amina ta dinga janta da hira domin ta rage damuwar da take ciki. Gaba ɗaya idan Amar ya tuna abin da yi wa jaririyar matarsa da yadda take kuka, sai ya ga bai kyauta ba. Ya tuna yadda ya baro ta a yanayi mara daɗi, don haka ya yanke shawarar komawa gida don ya ga halin da take ciki. Ko da ya koma gida bai san ta ina ya kamata ya fara ba. Zuwa ɗakin ta zai iya duba ta ko kuma yaya. Tuna irin maganganun da ya ji ana yi mata a waya yayi nan da nan ya ji ransa ya ƙara ɓaci. Ya nemi guri ya zauna a falo. Shiru shiru bai ji motsinta ba, ya fara mamakin anya kuwa ta ji dawowarsa ko yana fushi da ita, idan ya dawo sai ta fito ko ba zai kula ta ba. Za ta yi masa sannu da zuwa. A hankali idon sai ya kai kan inda hularta ta faɗi lokacin da ta biyo shi tana ba shi haƙuri. Sai yanzu ya lura da yadda ya fita ya bar gidan haka ya dawo tarar da shi. Da sauri ya miƙe fara leƙe-leƙe, amma komai yana nan yadda yake. Ya nufi ɗakin ta da sauri ya buɗe ƙofar amma ba ta ciki. Ga ƙofar wardrobe ɗinta a buɗe. Ya buɗe ban ɗaki, nan ma ba ta ciki. A gaggauce ya dinga duba lungu da saƙo na gidan nan amma babu Mufida, babu alamar ta. Hannu ya sa aljihunsa ya ɗauko wayar sai fara kiran layinta. Mufida na kwance a ɗakin da yayi Amina ta sauke ta. Wayar ta ta fara ringing. Kallon inda wayar take ta yi ta ga sunan "My Lovely Boy" a kan sikirin ɗin wayar. Ƙurawa wayar ido ta yi tana ci gaba da ringing. Idan ta katse ya sake kira. Ya kira ya kai sau takwas amma Mufida ta ƙi ɗagawa kuma ta kasa kashewa. Ya Amina ce ta jiyo ringing ɗin wayar ta shigo ɗakin ta ce, "Auta, ba wayar ta ce ke ringing ba?" "Waya ta ce ya Amina, yaya Ammar ne yake kira na." Ya Amina ta ce, "Maza ki rejecting ɗin kiran nan, ki kashe wayar." Girgiza wa ya Amina kai ta ce, "Ba zan iya rejecting ɗin kiransa ba." Wata uwar harara ya Amina ta yi mata. Ta fuske wayar ta rejecting, ta kashe wayar gaba ɗaya sannan ta cillawa Mufida wayar. Hankalin Ammar ya tashi da ya ji ya kira ta ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma ta kashe wayar. Nan da nan gumi ya fara tsatsafo masa, yanzu ina yarinyar nan ta shiga? Me zan ce wa iyayenta? Gaba ɗaya kansa ya kulle, ya rasa abin yi. Idan ya ce zai je gida ya gaya wa iyayensa halin da ake ciki, to tabbas zai fuskanci ɓacin rai musamman a gurin mahaifinsa. Dama ya Jidda ba a maganar ta dan babbar banza ce. Ita kuwa yayarsa Amina da suke cewa Ummi yar ba ruwana ce, har gara Maryam wadda ya bi ta yake bi ta fi su fahimta. Don haka ya yanke shawarar ya je gidan yaya Maryam ya ji ya za su yi, don gaba ɗaya ya rasa abin yi. A kwana ya rufe gidan ya ɗau babur ɗinsa ya tafi gidan yaya Maryam. Ta yi mamakin ganinsa a wannan lokacin, amma yanayinsa ya nuna mata akwai matsala, akwai abin da yake damunsa. Yaya Maryam ta kalle shi ta ce, "Lafiya ko Ammar? Na ganka kamar ba a nutse ba, me ke faruwa ne? Akwai matsala ne fa?" "Matsala kamar yaya? Allah ya sa ba wani abin kai wa Mufida ba." Ammar ya ɗan sosa kai cikin jin nauyi ya ce, "A kanta ne. Ina jin ka." Na Ammar ya kwashe komai ya sanar mata. Shiru tai tana kallon Ammar sai da ya gama tsaf. Ta jinjina kai tana ci gaba da kallon sa. Can ta ce, "Amma Ammar, ban taɓa tunanin rashin hankalinka ya kai haka ba wallahi." Hada rai ya ce, "Ya za a yi dan na zo na gaya miki matsala ta ki kira ni da mara hankali?" Babban abin da ya sa Ammar yake shiri da Maryam shine yadda take girmama shi. Dama akwai shi da son girma. Bai taɓa zaton za ta kira shi mara hankali ba. A fusace ta ce, "Na faɗa mara hankali. Dama da na je gidanka wanda can satin, yarinyar nan tana cikin damuwa, na yi na yi ta gaya min idan akwai matsala amma ta ce babu, ashe cutar da kake yi." "Ya zaki ce ina cutar ta? Ni ban ce ta cutar da ni ba. Da aure na take kula maza a waje." "Kar ka ƙara cewa tana kula wasu mazan a waje tunda baka gani ba. Baka da tabbas. Ashe duk nasihar da baba suka dinga yi maka lokacin da aka baka auren yarinyar nan da wadda na yi maka duk baka ɗauka ba.
Iyayenta sun baka ita a mutunce da girmamawa, amma kai haka, kai amarar nan ka samu yarinyar da har ta san ta yi laifi ta baka haƙuri, amma kake wulaƙanta ta. Ni ba abin da zan iya yi maka a kai. Ka je ka samu su baba ka yi musu bayani, a je gidansu a duba in tana can, in ta ga za ta dawo shi kenan. Ko da yake ma ai babu aure a tsakanin ku tunda har zagi ya shiga ciki. Zaro ido Amar ya ce, wanwa ya ce miki zarginta nake yi? Ko duk duniya za su taru akan za ta aikata zina, zan ƙaryata ko waye. Yanzu ma na yadda ne saboda da kunne na na ɗaga wayar na ji, kuma ita mace ce mai son kulawa da soyayya sosai. Yayin Maryam ta ce, i mace ce mai son kulawa da soyayya, kai kuma ba za ka iya nuna mata soyayya da kulawa ba. Kana ganin yin hakan kamar ka faɗo ne ko? Shi yasa ka yadda za ta yi soyayya da wani a waje. Ai in gaya maka kaɗan da aikin mace, idan har za ta yi abu ba za ka yaba ba ta yi, ba za ka yaba ta yi ta burge wasu a waje. Ai ita mace tana so a yaba mata, kai kam na san ba za ka iya ba. Amma da ɗan kalle ta ya ɗauke kai. Na san halinka ai Ammar, yarinyar nan tana son ka, bai kamata ka yi mata haka ba. Da ka ji wani ya kira ta, bincike ya kamata ka yi. Idan tana chatting ne a social media, akwai sakarkarin maza marasa tarbiyya da suke bin lambar mutane su dinga kira. Za ta iya yiwuwa a cikinsu ne. Ko me ya kai ka ɗaga mata waya da har ka ji wannan maganar? Cikin damuwa Amar ya ce, amma fa har message ake turo ma akan in saka ido akan ta tana aikata rashin gaskiya a bayan ido na. Da ban yadda ba, amma abin ya fara ɗaure min kai. Taɓi jam, to waye yake turo maka? Ni ma ban sani ba, an yi hiding ɗin lambar. To tabbas mai turo maka saƙon yana da alaƙa da wanda ya kira ta a waya. In ba haka ba, ya aka yi san tana aikata rashin gaskiya? Ko me yasa ya ɓoye lamba? Ai kamata ya ku zauna ku tattauna, ko ka yi bincike a ɓoye ka gane gaskiya kafin ka yanke mata hukunci. Shiru Ammar ya dace kai yana tuna lokacin da Mufida ta biyo shi tana riƙe rigarsa tana kuka. Yadda ba ta son ɓacin ransa sam, gaba ɗaya tausayinta da nadama ya kama shi. Jiki a sanye ya ce, yanzu me abin yi? Abin yi, ka je ka samu Abba ku yi maganar. Haba ya Maryam, idan har zan gaya wa Abba, me amfanin zuwa wurinki? Abba ba zai min da daɗi ba. Ina son sanin takamaimai tana ina. Na kira ta ya fa ƙirga ba ta ɗauka, ƙarshe ma ta kashe layin ta gaba ɗaya. Kuma menene dai, kai ka janyo shi, dan ka kai ta bango ne shi yasa ta tafi ta bar maka gidanka. Da alama ka daɗe kana musguna mata. Yanzu abin yi shine ka je gida, zuwa gobe Allah ya kai mu sai a san yadda za a yi. Zara ido ya ce, har zuwa gobe ban san inda ta tafi ba, kuma ban san a wani hali take ciki ba. To sai ka fita ka je ka neme ta ai. Ka san da haka, amma kai ka mata wulaƙanci. Jiki a sanye Ammar ya tashi ya koma gida. Gaba ɗaya ya shiga damuwa tare da tunanin ina ta tafi haka. Abin da zai sa Mufida ta ki ɗaga wayarsa ba ƙaramin abu ba ne. Lallai in dai tana cikin ƙoshin lafiya, ba ƙaramin fushi take yi da shi ba. Ɗakin ta ya kuma komawa yana dubawa ko ta dawo, amma still ba ta nan. Ammar ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ya shiga tunanin idan Mufida wani gurin ta yi, da wani ido zai kalli iyayenta? Abin duniya ya ishe shi, gidan ya yi masa faɗi. Daren ranar can bacci ya ƙaurace wa idonsa. Ya yi zurfi a tunanin ina zai je gano 'yar mutane. Ɓangaren Mufida ma tunaninsa take yi, ta san hankalinsa yana tashe, bai san inda ta tafi ba. A ranta ta ce, Allah ya sa kar ya je gida nema na, ba na son su mama su san abin da ke faruwa. Ji take kamar ta kunna wayarta ta kira shi saboda ta san zai shiga tashin hankali rashin ganinta. Amma da ta tuno kalmar mai dauriya munafuka da ya kira ta da su, sai wasu zafafan hawaye su zubo mata. Ƙoƙari ta dinga yi ta manta da shi, amma abu ya faskara. Don wani tausayinsa ne ya mamaye zuciyarta, don tabbas ta san Amar ba zai iya bacci ba yau. Wasa wasa kwana 3 babu Mufida, babu labarinta. Hankalin Amar ya gama tashi, ko abinci baya iya ci. Ya je gidan su Mufida ya fake da gaishe su ya je yi, amma ya tarar bata nan, kuma bai ga wata alama a fuskar mama da yake nuna wani abu ba. Amar ba bacci, babu cin abincin kirki saboda tunani da fargaba. Ya yi niyyar ya nemi Aminu ko da shawarar da zai bashi, sai kuma ya fasa. San Amar ya rasa kwanciyar hankali. Yayan Maryam ma nata ƙoƙarin trying number Mufida, amma ta ƙi shiga. Har yanzu Mufida tana fama da damuwa, gashi ba ta da lafiya har yanzu. Mijin ya Amina ce idan ya dawo za su tafi asibiti. Yanzu ma ya Amina ta saka Mufida a gaba akan ta yi breakfast. Gaba ɗaya Mufida ba ta jin daɗin abincin, ta riƙe cokali ta yi shiru tana zancen zuci. Ya Amina ta ce, kin ga auta, kar ki wa kanki illa da wannan tunanin, ki mai da kai ki ci abinci kafin ya dawo mu tafi asibitin. Mufida ta ajiye cokalin ta kalli ya Amina ta ce, ya Amina, wallahi tunanin mijina nake. Bai san inda nake ba, hankalinsa zai tashi sosai, kuma ma ko ya ci abinci yanzu na san ba lallai yana cikin nutsuwar da zai ci abinci ba. Sannu tantabara uwar ƙauna, ko in ce sarkin aure, ke baki ga halin da kike ciki ba saboda shi, amma tausayinsa kike ji, baki da zuciya ko? Ba rashin zuciya ba ne yayi Amina, abin da ya amarya shi duk wani namiji da yake son matarsa zai yi.
Tun da na kunna wayata kiransa yake shigowa. Zuciya tana raya mai in ɗaga, na san zuwa yanzu yana cikin nadama. A fusace Amina ta ce, wallahi kika ɗaga wayarsa sai na gaya wa mama duk abin da ke faruwa. Wayar Mufida ta fara ringin, tana dubawa ta ga Anti Maryam ce. Ta kalli yaya Amina ta ce, yaya Anti Maryam ce yayar Ammar. Yaya Amina ta ce, ba ni wayar nan. Ta karɓi wayar tare da yin sallama suka gaisa da Anti Maryam. Anti Maryam ta ce, dan Allah Mufida nake nema. Ba ita bace, yayarta ce. Masha Allah, gurinki ta taho kenan? Eh, muna tare, nan ta taho. Dan Allah ki taimaka ki gaya min inda gidanki yake, zan zo mu yi magana. Yaya Amina ta yi mata kwatancen gidanta. Bai fi awa 1:30 ba sai ga Anti Maryam. Yaya Amina ta yi mata kyakkyawar tarba. Kallo ɗaya Anti Maryam ta yi wa Mufida ta ga ta rame sosai. Kuma kana ganin ta ka san ba ta da lafiya. Anti Maryam ta ce, Mufida, ran da na je gidanki ba yadda ban ba ki gaya min in akwai matsala, amma kika ki. Yaya Amina ta ce, ai ba za ta gaya maki ba. Yanzu ma dan ta ga ta kusan mutuwa ne yasa ta zo gidana. Dan lokacin da ta zo ko numfashi ba ta iya yi. Dan yaya Amina ta zauna ta gaya wa Anti Maryam komai kamar yadda Mufida ta gaya mata. Kallon jinjina take wa Mufida ta ce, sannu Mufida, Allah ya baki ladar biyayya da haƙuri. Amma maganar gaskiya ko ni ba zan iya wannan haƙurin da kika yi ba. Amma ku ƙyale ni da shi, zai gane kuskurensa. Yanzu alfarma ɗaya nake so ki yi min, ki bani ita in tafi da ita. Zan kai ta asibitin ta zauna a gurina na wani ɗan lokaci. Ba na son wani daga iyayenmu ya san halin da ake ciki, amma tabbas zan koya masa hankali. Da farko ya Amina bata yadda ba, sai daga baya ganin yadda Anti Maryam wadda ta girme su gaba ɗaya ke ta magiya ya sa ta amince. Ita dai Mufida ba ta da ta cewa ne. Ya Amina ta ba wa Mufida wasu daga cikin kayan sawarta da yake ba ta zo da kaya ba sai na jikinta. Ta ba Anti Maryam gidanta. Amma kam sai ya raba dare a falo a zaune, idan ya yi sallah kuwa ba shi da addu'a sai Allah ya bayyana masa matarsa ya sa tana lafiya. Idan ya zauna a falon nan ya dinga tuna yadda take tattalinsa tana kula da shi. Bai taɓa tunanin ya shaƙu da Mufida haka ba sai yanzu. Ji yake duniyar ta yi masa zafi rashin ganin gifta wata a gidan. Kwanan Mufida biyu a gidan Anti Maryam, kulawa take bata kamar ƙanwarta da suke ciki ɗaya, tana kula da ita. Ita da mijinta suka kai Mufida asibiti. Aka bata magunguna, aka tabbatar mata da jininta ya hau. Ta rage damuwa ga ulcer da ta yi mata mugun kamu saboda rashin cin abinci. Mijin Anti Maryam sai mita yake ya ce, Ummu Iman, wannan ƙanin naki halinsa sai shi. Ya samu yarinya mai haƙuri amma sai wasa yake da damarsa, yana nema ya kashe masu ya. Anti Maryam ta ce, ƙyale shi zai ga tsiya, sai na koya masa hankali. Da sassafe Amar ya shirya ya tafi gidan Anti Maryam. Gaba ɗaya yana cikin kiɗima ya ce, Maryam, na rasa inda zan saka zuciya ta rashin ganin Mufida. Wallahi ina cikin tashin hankali. Illar fushi kenan da rashin bincike, sai ka kiyaye gaba. Maryam, yanzu ba lokacin wannan bane. Na yanke shawarar in je in gaya wa Abba tun kafin lokaci ya ƙure in karɓi duk hukuncin da zai min. Har ya juya zai tafi, Anti Maryam ta ce, ba dan halinka ba, na gano inda take. Da sauri ya juyo a gigice ce, dan Allah tana ina? Babu ruwanka da inda take, amma na ganta har mun yi magana. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, alhamdulillah. Dan Allah ki bar batun wasa, tana ina? Sanin inda take ba shi da amfani a gurinka, dan ta ce ma ita da gidanta har abada ba za ta koma ba. Ƙarya ne, ba dai Mufida ce ta gaya miki haka ba, ba za ta taɓa faɗin haka ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi ba nake muku fatan alkhairi.